بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Barakatuh. Yau Litinin 12 ga watan Ramadana, hijira 1444, daidai da 3 ga watan April, miladiya 2023. Za mu ci gaba da sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma a zawiyar gidan Alhaji Aminu Muhammad. Muna cikin Juzu'u Sani a firiya da tafsir na Maulanmu Sahibul Faidati Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu. Shafi na 302, muna cikin Suratul A'raf. Za mu tashi aya ta 107. Malam Muhammad Mubarak zai ja mana baƙi, shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai yi mana fassara. Akaramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. A uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Zadakumullahu magfiratan wa faidatan wa rahma wa tawfiqan wa sitran wa ri'aya. Barkanmu da azumi, barkanmu da yau. Bismillahir rahmanir rahim. ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين. Idan ba a manta ba, a jiya Allah tabaraka ta'ala yana gaya mana cewa bayan Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya dawo daga Madiyana, akan hanyarsa ta dawowa ya hangi hasken wuta, sai ya ce da iyalansa, ku zauna a nan ku jira, ya Allah gungun waɗansu jama'a ne can, zan je in samu wuta, In kawo ku ji ɗumi, kuma mu gasa wani abu mu ci, sannan kuma in tambayi labarin hanya. Ashe ba gungun mutane ba ne, Allah ne da kansa yake so su gana. Annabi Musa alaihissalam yana zuwa wurin itaciya inda ya ga hasken wuta. Maimakon ya ji ana cewa wani mutum ne ke tahowa, sai ya ji ana cewa ya Musa fakhla'ana alaika innaka bil wadil muqaddas duwa innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li zikri wa anaktartuka fastami lima yuhi innani ana Allah la ilaha illa ana, har zuwa ƙarshe. Ƙarshe sai Allah tabaraka ta'ala ya ce wa ma tilka bi yaminika ya Musa. Musa, me na ga ka riko a hannunka ne? Sai ya ce hiya asaya atawakka'u alaiha wa ahushu biha ala ganami wa liya fiha ma'aribu ukhra. Sanda ta ce da ita nake ɗan daddogarawa akan hanya a halin tafiya. Sannan idan na ga ciyawa ko ganye, ita nake kaɗowa dabbobi na ganye don su ci. Sai Allah ya ce masa sake ta mu gani. Alƙiha ya Musa, fa alƙiha fa iza ya hayyatun tas'i. Sai ta zama macijiya babba tana tafiya. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya tsorata, ya juya zai gudu. Allah tabaraka ta'ala ya ce ya Musa la takhaf inni la yakhafu ladayya al-mursalun. Daga nan Allah tabaraka ta'ala ya aike shi wurin Fir'auna. Annabi Musa ya ce ya Ubangiji kafi ni sani, akwai rashin fahimta tsakanina da su, na kashe musu wani ƙibɗi da kuskure ba da gangan ba, so da haka ina tsoro kar su ma su kashe ni. Sai Allah tabaraka ta'ala ya ce duk wannan kar ka damu da shi. Sai ya ce to ya Ubangiji, muryata ba ta fita saboda garwashin wuta da na ɗauka a gidan Fir'auna ina yaro, na saka a baki ya ƙona min harshe. Domin lokacin yana yaro, idan Fir'auna ya ɗauke shi sai kama mai gemu da ƙarfi ya riƙe. Fir'auna ya ta ƙara yana ihu, da ƙyar za a ƙwace shi. Sai Fir'auna ya ce wannan ba yaro ba ne, wannan duk yadda aka shi ne wanda zai halakar da mulki na. Asiya kuma ta ce a haba, wannan yaro ƙarami me ya sani? Sai ce to a kawo garwashin wuta da kuma dabino, mu ga wanne zai ɗauka. In ya ɗauki dabino yana da wayau, da gangan yake mun wannan shakiyanci. Idan ko ya ɗauki garwashin wuta to na yadda yaro ne. Da aka kawo dabino da garwashin wuta, sai Annabi Musa zai ɗauki dabino, sai mala'ika Jibril ya kwaɓe hannun shi, sai ya sa hannu a cikin garwashi ya ɗauko wuta, sai ya sa a baki, sai ya ƙona mar harshe. To wannan ƙona harshen da ya sai ya zama idan yana magana ba kowa ke fahimtar maganar ba. To sai ya ce wa aki Harunu huwa afsahu minni lisanan fa arsilhu ma'i ridan yusaddiqni. Akwai ɗan uwana Harun, Allah ina so ka haɗa ni da shi, shi ma ka aiko shi, domin idan mun je, idan na yi bayani ba a fahimta ba, to shi wa mutane bayani gwari-gwari su gane. Sai Allah ya karɓa ya yadda, ya ce da shi to shi kenan Musa, izhabanta wa akhuka bi ayati wala tanya fi zikiri. Ku tafi da kai da ɗan uwanka da ayoyina, amma kuna tafa kuna zikiri, kar ku gaji da ambatona. Shi yasa duk mutumin da zai kira bayi zuwa ga Allah ana so ya dinga yawan zikiri saboda gudun ɓacin rai a duk abin da waɗanda yake kira zuwa ga Allah ɗin suka gaya mai, kan ransa ya ɓaci.
Kar kuma ya dinga kwaɗayin abin da yake hannunsu, kar kuma ya dinga tsoron masu mulki cikinsu. To in ba zikiri, sai ka ga mutum gaba ɗaya wa'azinsa ya juyar da shi zuwa farautar kayan ƙazantar wannan duniya, allati la tusawi janaha ba'uda. Annabi Musa a jiya duk mun faɗa cewa ya zo ya gaya wa Fir'auna cewa dan da ya zo Fir'auna yana cewa wai kai ka manta ne, ba nan muka rene ka ba? Alam nurabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirina. Sai Annabi Musa ce ranka ya daɗe, da girmamawa da komai, wallahi zan baka shawara ka daina kallo na agolan gidanka, ka daina kallo na yaron da kuka tsinta cikin akwati a cikin ruwa a gindin bishiya, domin daga yau na tashi daga wannan sanin da kai min, inni rasulun min rabbil alamin, ni manzo ne daga ubangijin talikai. Kar ka ƙara kallo na a wani matsayin wai Musa wanda muka rena a gidanmu, ya ci tuwo, ya sha ruwa, ya sha kunu, ya ci dabino da sauransu. Ka daina wannan tunanin. Inni rasulun min rabbil alamin. Sannan sai shi Fir'auna ya ce a ya ƙaryata shi, ya ce bai yadda ba. Annabi Musa ya ce haqiqun alayya Allah aqula ala Allah illa alhaq, wallahi ya zama dole a kaina kar in faɗi wata magana wadda take ba haka ba, ya zama dole kar in faɗi magana bisa Allah sai maganar da take gaskiya ce. Qad ji'tukum bi bayyinatin min rabbikum, ai da na ce maka Allah ne aiko ni, ban zo hannu rabbana ba, wallahi na zo da in dai akwai haske a zukatanku sai kun gasgata ni. Daga nan sai hankalin Fir'auna ya dawo jikin shi, sai ce ka ce me? Ya ce na zo muku da ayoyi bayyanannu da mu'jizozi waɗanda suke tabbatar da cewa ni manzo ne min rabbil alamin. So da haka fa arsil ma'i bani Isra'il, qad ji'tukum bi bayyinatin min rabbikum, na zo muku da hujjoji da dalilai da mu'jizozi daga wurin Ubangijinku, ka saki banu Isra'ila waɗanda kake azabtar da su, kake bautar da su. Wato banu Isra'ila nan fa da ake gani Yahudawa, wanda yanzu su suke bautar da mutane a duniya, shekaru aka ɗiba mai yawa, kusan shekaru 500 ana bautar da su, ba su da ‘yanci. To shine Annabi Musa alayhi salam ya ce ka sake su, ka daina bautar da su, domin ‘ya'yan annabawa ne, ka bani su in mai da su ƙasar iyayensu zuwa Sham. Daga nan da Fir'auna ya ji wannan sai ya ce masa ai ba inda za ka, ai sai na ƙure ka, sai na ƙure ka, kuma ka san irin azabata, idan na gwada na ga abin da ka faɗa ba haka ba ne, zan azabtar da kai. Saboda haka in kunta ji ita bi ayatin fa'ati biha, in dai da gaske ne kai manzo ne daga Allah, kuma ka zo da mu'jiza, ka zo da aya bayyanannu daga Allah tabaraka ta'ala, fa'ati biha in kunta minas sadiqina, ka zo mana da ita mu gani in dai kana daga cikin annabawa masu gaskiya. To Annabi Musa sai ya ce to ranka ya daɗe, ka shirya. Sai ya ce wani shiri zan yi? Tun ba a haife ka ba ni Ubangiji ne. Sai ya waiga ya kalli mutane ce kai, ma alimtu lakum min ilahin gairi. Ce ranka ya daɗe, ba mu san wani ba in ba kai ba. Ya ce to madalla, to kana ji ko ubangijin ne za a mai barazana a ce wai wai ya shirya, yi abin da za ka yi. Annabi Musa ce to madalla. Da Annabi Musa ya saki sanda ta zama ƙatuwar mesa, ta miƙe tsawonta tsawon kamu 30, bakinta kuma tsawon kamu 80. Da fadawa da 'yan majalisar sarki suka ga sanda ta zama macijiya makekiya, ta yi dama ta ɗebi duwatsu ta haɗiye, ta dawo hagu ta ɗebi duwatsu ta haɗiye. Ai kamun ka ƙifta ido, Da wazirai da hakimai da dagatai sai suka ce kafa mai na ci ban baki ba. Sai ga Ubangiji shi ma yana gudu, shi ma da kansa sai da ya taka. Kun san dama kullum raƙumi ke ci, in ya ci raƙumi kuma bai shiga ban ɗaki sai bayan kwana 40 yake shiga ban ɗaki. To kaga tun da an wahala me ya kamata? Tun da dai ba a bayan gida sai a yi tusa aiko. To sai sarki Fir'auna yana gudu yana sakin rihi, yana gudu yana sakin rihi, yana kuka yana cewa Musa, Musa, dan Allah na yadda kai annabi ne daga Allah, kama ta Musa, kama ta Musa, amsikha wa ana uminu bika, kama sandarka Musa, na yi imani. Ita kuma sanda ta bi shi tana nema ta wabce shi. Macijiya ta ɗaga bakinta ta sa saman fadarsa a dasashin bakinta na sama, ƙasan fada kuma a dasashin ƙasan bakinta, za ta haɗiye fadar baki ɗaya. Fir'auna yana ta magiya, yana ta magiya, yana cewa Annabi Musa, ya Musa unashiduka billahi allazi arsalaka amsikha, amsikha wa ana uminu bika. Ita kuma macijiya ta bi Fir'auna, wa farra, ya ruga da gudu hatta da khalafi qasrihi, har ya shiga cikin benansa. Fafata hasubanu fahu faja'ala qasra fir'aunu baina fakkaihi. Ta sa fadar Fir'auna a tsakanin dasashinta guda biyu. Fanashe da Fir'aunu Musa, Fir'auna ya dinga magiya yana roƙon Annabi Musa, yana ce masa a ka yi haƙuri don girman Ubangijin da ya aiko ka da gaskiya, na yadda in ka kama ta nima zan yi imani da kai. Fa akhazahu fa kana asan fi yadihi. Annabi Musa yana kama sanda kawai sai yana kama macijiya sai ta koma sanda a hannunsa. Duwatsun da ta haɗe kuma sandar ba ta ƙara ƙiba ba. Don ka gane mu'jiza ce. Kaga macijiya in ta yi haɗiya ba tana kumbura ba, har ta kasa ma tafiya ta tsaya a wurin, ‘yan farauta su zo su kama ta. To wannan sandar da ta zama macijiya ta haɗiɗi duwatsu, manyan duwatsu fa, da Annabi Musa kama ta ta koma macijiya, sai ga sandar ba ta ƙara ƙiba ba, kuma gashi kuma ta cinye duwatsun ba su dawo ba. Ina suka je? Kaga a nan zaka gane lalle wannan sandar ta mu'jiza ce, ba rufa ido ba ne. To Fir'auna ya zufa, ya yi nishi, ya shiga fada yana a da Annabi Musa ya kama sandarsa sai ya dawo, sai ya shigo ya iske mai martaba sarki a ƙasa yana nishi da ƙyar. Da Fir'auna ya ɗago ya kalli Annabi Musa ya ce lafiya? Ya ce ranka ya daɗe, ai ba shi kenan ba, akwai wata kuma, akwai wata ranka ya daɗe. Ya ce wata me kuma? Ya ce akwai wata mu'ujizar, wannan ɗaya kenan na nuna maka, saura ɗaya. Ya ce to amma ba irin waccan ba ne ko? Ya ce ba irin ta ba ne. Ya ce to hatima indaka, nuna min abin da yake wurinka shi ma in gani. Shikenan Annabi Musa ce masa urika ayatan ukhra, zan nuna maka wata mu'jizar daban. Qala na'am, sai shi Fir'auna ya ce to babu laifi, amma fa ba na son mai ban tsoro irin waccan, ka nuna min mai sauƙi. Shikenan sai Allah tabaraka ta'ala ke gaya mana wana za a yadahu. Daga nan sai Fir'auna sai ya zaro hannunsa, Annabi Musa alayhi salam sai ya zaro hannunsa, madda ya dahu, ya miƙar da hannunsa. Ƙala lahu, sai ce da Fir'auna ma haza? Ya ɗaga hannu haka ya ce ranka ya daɗe, me kenan, me wannan? Sai Fir'auna sai ya ce ya duka hannunka ne mana, hannunka. Ya ce hannuna? Ya ce eh. Adkhalaha fil jaybi wa akhrajaha, sai Annabi Musa sai ya shigar da ita cikin aljihu ko kuma ya saka ta a cikin hammata. 'Yan seconds kawai sai ya zaro hannun, yana zaro hannunsa fa iza hiya bayda'u, sai ga hannun ya zama fitila, zati shu'a'in, ma'abocin haske, linnazirina, ga masu kallo. Yadda ƙasar rana haka hannun Annabi Musa ya zama.
Yana haske, yana sheƙi, yana ƙyalƙyali. Ashaddu bayadan, mafi tsananin fari daga wata, wa ashaddu shu'a'an, mafi tsananin haske, min shamsi, daga rana. Khilafa ma kanat alaihi min al-adumati, sabanin yanda hannun yake a baya, wato hannun ya kasance kalan hanta. Dan Annabi Musa ba fari ba ne ko ba ja ba ne, shi wankan tarwaɗa ne, kalan hanta ne jikin shi, bai ja ɗau ba, bai kuma fari da yawa ba, kuma bai baki ba. Yana da duhu, yana da haske, kuma yana da ja, yadda kaga hanta haka yanayin kalan fatan shi take. To shi yasa da ya ɗago hannu ya nuna mai, ya ce me wannan? Ya ce hannunka. Wai yana so ya gane, kaga hannuna kalan hanta ko? Ya ce eh. Kawai sai ya zira a cikin aljihu, yana zaruwa sai hannu ya zama kamar rana, haske ɗau ya cika fada. Wurin haske wane rana, wurin fari wane wata. Bihaza Shehu radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin ya ce tafhamu, kai mai saurare zaka fahimci annal yada, cewa hannu, iza labasat siwallahi, idan tana shafa wani Allah, takunu muslimatan, sai ta zama mai duhu. Wato ma'anan wani Allah, abin da Allah ya hana, idan kana taba abin da Allah ya haramta sai hannunka ya duhu. Baka jan carbi, baka ɗaukan alkur'ani, baka miƙa wa marayu sadaka da almajirai, sai dai ka riƙe sigari ko ka riƙe wiwi ko ka riƙe ƙyallen sholi, ko kuma ka je ka riƙe hannun mace, ko ka je ka riƙe wani abu na haramun, to hannunka sai duhu, amma kai ba za ka ga duhun ba. Amma idan kana riƙe carbi, kana riƙe alkur'ani, kana riƙe littattafai na ilimi, kana ɗauko sadaka da hannun kana miƙawa, kana gaisawa da malamai da waliyai da salihai, kana shafa kan marayu, yanzu yanzu sai hannunka sai haske. Wa iza naza'at min kulli ma siwallahi tabqa bayda lin nazirin. In aka zare hannu aka daina taba abin da Allah ya haramta, to sai hannu sai haske, sai ya zama yana ba wa masu kallo mamaki. Qala al mala'u.
قال الملأ من قوم فرعون إن هذا لساحر عليم.
قال الملأ من قوم فرعون إن هذا لساحر عليم. To da Annabi Musa alayhi salam ya zaro hannunsa daga aljihu, ya ɗaga hannu ya haske, a can baya kuma ya saki sanda, sanda ta zama macijiya. ‘Yan majalisar sarki sun dawo, kowa yana share zufa, yana huci, yana nishi. Da suka ga wannan mu'jiza, buɗar bakinsu sai suka ce, ƙalal mala'u, wato manyan fada, ‘yan majalisar sarki kenan, allazina yamla'una alquluba haibatan, su ne almala'u min ƙauyin fir'auna, daga cikin mutanen mai martaba sarki Fir'auna. Sai suka ce inna haza la sahirun alim, ranka ya daɗe, kar ka yadda da abin da wannan yaron naka yake faɗi, wato wannan abin da muka fahimta matsafi ne number one, matsafi ne, boka ne original. Lasahirun, wallahi boka ne, alimun kuma masani, fa'iqun fi ilmi sihiri, ya zarce dukkan bokayen zamanin nan a ilimin tsafi. Yuridu.
يريد أن يخرجكم من أرضكم فماذا تأمرون؟
Yuridu an yukhrijakum min ardikum fama za ta'murun. To sai su 'yan majalisar sarki suna ta magana yasu yasu, shi dai Fir'auna ya ga abin da ya gani, har yanzu bai gama nishi ba. Ana tafiyar Fir'auna yana nishi, ana tafiyar Fir'auna yana nishi. Can sai ji 'yan majalisa suna cewa yuridu an yukhrijakum min ardikum bi sihrihi. Wannan yaron Musa Da ɗan uwansa Harun ba wani abu suke so ba illa su fitar da ku daga garinku Misra. Suna so su gaje ƙasar, shi ya zama sarki, Haruna ya zama waziri, su bautar da ku ƙibɗawa kamar yadda kuke bautar da Banu Isra'ila. Suna so su rama abinda mai martaba sarki Fir'auna ya musu ne. A sai hankalin Fir'auna ya dawo jikin shi. Da ya ji wannan magana sai ya ɗago sai ya ce, to fa ma za ta muru? In dai abin da kuka faɗi ɗin nan gaskiya ne, to me shawara? Me kuke ganin ya dace ku yi umarni a yi? Haɗaba Fir'aunu. To a nan ne Fir'auna shi ma ya yi magana da jama'atahu, mutanensa, ala sabili tashawur, a bisa hanyar shawara. Ma za ta amurun? To me kuke ganin ya dace? Me shawara? Ya kuke ganin ya dace mu yi da Musa? Kun ga dai irin wannan abin da ya zo da shi na sandan nan, in ya sake sakinta mun shiga uku ba. So da ya kamata a yi shawara, kar a yi abin da ka a zauna a yi shawara, me kuke ganin ya dace ku yi umarni da shi a aikata? Ƙalu arjihi.
قالوا أرجه وأخاه وأرسل في المدائن حاشرين.
Ƙalu arjihi wa akhahu wa arsil fil madaini hashirin. To, ‘yan majalisar sarki su ma fa sun tsorata da Musa alaihi salam. Sai suka ce kada a yi masa gaggawa gaskiya, domin ba a san abin da ya taka ba fa. Guda biyu kawai ya fito da su fa, duk mun ruɗe mun shiga tashin hankali, ba a san kuma sauran abin da ke hannunsa ba. Kada a yi masa gaggawa, domin in ba ku manta ba, ba shi kaɗai ya zo ba fa, akwai ɗan uwansa Harun. Shi kuma Harunan nan fa duk abin da Musa nan ya bai ce komai ba, bai komai ba, to ba a san shi kuma mai hukunso ba. Ba a san shi kuma abin da ya riko ba fa. Saboda haka kar a yi musu gaggawa, kar a yi musu shiga sauri, a tsaya a bi su a hankali mu gane abin da suka taka tukuna. Akhir amrahuma, a jinkirta lamarinsu, kar a yi musu shigan sauri. Wa arsil, ranka ya daɗe mai martaba sarki Fir'auna, muna baka shawara ka aika fil mada'ini, manyan biranen ƙasar Misra, hashirina jami'ina, ka tattaro dukkan bokaye da matsafa waɗanda suka iya sihiri da rufa'ido da bokanci da kulumboto da siddabaru da yama-yama, a gayyato su su zo su yi maganin shi. Ya tuka bi kulli sahirin alim.
ياتوك بكل ساحر عليم.
Ya tuka bi kulli sahirin alim. Ranka ya daɗe mai martaba sauri sarki, karkaiwa Musa shiga sauri, domin waɗannan mu'jizozi da ya zo da su guda biyu sun tada hankalinmu, kuma ba mu san sauran abin da suka taka ba. Saboda haka kar a yi musu gaggawa, kar a yi musu shiga sauri. Ubangijin nan nasu yana da ƙarfi gaskiya. Ranka ya daɗe, ka daɗe kana da awar ubangizantaka fa, baka taɓa yin wani abu irin wannan ba, amma kaga ranar guda fa ya ruɗa ka fa. Ka san kana da hankali, idan za ka yi rigima da wani sai ya zama ɗansa ya gagare ka ko almajirinsa ya gagare ka, to ka shafa wa kanka ruwan sanyi. Ran da kuka yi arba da shi zai ma kisan gilla. Shine misalin da muke kawowa na shekarun baya, shekaru da dama an yi wani gari a ƙasar Ghana suna yin gasar shan giya duk shekara. Duk shekara ake yi, gari da gari ne ake yin gasar. Za a tara tulunan giya kamar 100, in shekara ta kewaye sai a sa 150, in shekara ta kewaye a sa 200. Amma wannan garin za su kawo mutum ɗaya, wannan garin za su kawo mutum ɗaya, a gawa zai iya shanyewa. Idan ɗan garin ku ya sha guda 50, waɗannan ɗan garin su ya sha 55, to an rinjaye ku. To, wata shekara Sai ɗaya garin suka aiko, dan dama idan za a yi gasar in ya rage kaman sati ɗaya, to sai a turo masana nauyin giya, sai zo su duba su ga tulu nawa ne. To sai a je sai a gaya mai martaba sarki, sai a gaya ma wanda za a yi gasar, ka shirya tulu 150 za ka shanye. Shikenan da aka turo ɗan aike ya zo yana lissafi yana kirgawa, sai hadari ya taso, sai ruwa ba ɗauke ruwa ba. Sai sarkin garin sai ce to ka kwana kawai, da asuba sai ka wuce. To ya gama kirgawa ya kwanta, ruwa bai ɗauke ba, ya tashi ruwa bai ɗauke ba, sai ce bari ya ɗan taba. Da ya ɗan fara zuƙa yana zuƙa, kamun gari ya waye ya shanye duka. Da gari ya waye martaba sarki ya zo aka ga an shanye giya, ya ce a kai, wai kai ne wanda za a yi gasar da kai ne? Ya ce a ni yaron su ne. Aka ce to ka gaya musu an fasa. Ka ji ko? A to dan aiki ya shanye giyar duka, to idan aka turo wancan ya zo kaga ai ba magana kenan. To ubangijin Musa ya fi ƙarfin ubangijin Ƙibɗawa. Gashi ya turo bawansa Musa ya rikita ubangijinsu, balle ubangijin da kanshi kuma. To sai aka ce kar a yi sauri fa, a aika cikin manyan birane a samo matsafa da bokaye waɗanda za su zo ya tuka, za su zo maka ranka ya daɗe, bi kulli sahirin alimin, da dukkan matsafi wanda ke masanin ilimin tsafi, yabdulu Musa fi ilmi sihir. Kowane ɗaya daga cikinsu ya fi Musan nan da kake gani sanin ilimin tsafi da bokanci. Fajama'u saharatahum, sai Fir'auna da jama'arsa suka tara bokayensu da matsafansu. Waje as-saharatu.
وجاء السحرة فرعون قالوا إن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين.
وجاء السحرة فرعون قالوا إن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين. To da matsafa suka zo da bokaye, ba su je wurin gasa ba, sai suka zarto majalisar sarki Fir'auna. Da suka zo shine waja as-saharatu Fir'auna, sai matsafa da bokaye suka zo wurin Fir'auna, a tau suka zo dewa, suka zo bi sittu mi'ati sahirin, da matsafa ɗaiɗai har 600, bokaye, matsafa, ma'abota ƙulumboto da rufa'ido da sirkulle har mutum 600. Kullum indahu asa, kowane boka ya riƙo sanda shi ma a hannu, irin sandan Musa. Iza alƙaha, idan ya saki sandarsa shi ma, ta kunu subanan, sai ta zama ƙatuwar mesa. Aw hablum, wani kuma wanda bai zo da sanda ba ya zo da igiya shi kuma, iza alƙahu, idan ya saki igiyarsa, ta kunu subanan, sai ta zama mesa babba. To kaga anan an sa shubuha kenan. Anan ne waliyai da salihai suke shan wahalan ammawan gari mutane, saboda idan wali ya zo da karama, sai aka samu wani boka ko wani ɗan tsubbu ko wani ma'abocin siddabaru ko mai ƙulumboto ko mai bige-bigen ƙasa da kame-kame yana neman abinci. To idan ya wani siddabaru aka yi mamaki, in wali ya zo ya nuna karama, sai a ce ai shi ma su ne, sai a yi kuɗin goro. Yanzu Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya saki sanda ta zama macijiya, ga waɗansu su kuma su 600 su ma duk sun zo da sanda, in sun sake ta su ma nasu yana zama macijiya. To me bambanci? Kaga maganan annabta ta tashi anan. A ce oh dama Musa wato barazana ka zo kai mana, to ga irin ka da yawa, ba ma kai kaɗai ba, har guda 600 ga sunan sun zo kowa da sandarsa. A nan ne za ka ji shehin Mushe Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu annabi amin yana faɗi a cikin littafinsa Kashiful Ilbas an Faidatul Khatmi Abil Abbas, zancen Saidi Ahmad Zarruq, yake cewa ma zaharat haqiqatun qattu Fil wujudi illa qubilat bid'awa misluha wa idkhal ma laysa minha alaiha wa wujudi takzibiha, kullu zalika liyazhara fadlul istisari biha, kullu zalika liyazhara fadlul istisari biha wa tabyin haqiqatiha bintifa'i mu'aridiha, fayansakhu Allahu ma yulqi shaytanu summa yuhkimu Allahu ayatihi. Yace tunda Allah ya halicci duniya, haƙiƙa ɗaya bata taɓa zuwa ba sai haƙiƙoƙi 100 sun kewaye ta. Sai a ce duka haƙiƙa ce. Haƙiƙa tauhidi, kaɗaita Allah, bauta masa, da barin duban wani abu ba shi ba. To sai waɗansu su ma sai su zo sai su ce ga haƙiƙoƙi sun zo da shi, amma su ba a yin sallah, ba azumi, ba zakka, ba hajji, ba zikiri, ba salati, ba karatun Alkur'ani. Kuma sai a shigo da giya da zina da caca da sata da rashin kunya da ta'addanci. To wanda bai sani ba sai ce ai haƙiƙa ce, ai irin haƙiƙa suwa ne kenan. Saboda haƙiƙa ce ƙwaya ɗaya ta Allah, waɗancan kuma duk ƙarya ne guda 100 suka zo suka kewaye wannan ta gaskiyan, sai a ɗauka duka ɗaya ne. Kamar yadda haƙiƙar ta gaskiya sandan Musa, waɗannan sandunan duka siddabaru ne, ba haƙiƙa ba ce, majazi ne, ƙarya ne. To idan wannan haƙiƙa ƙwaya ɗaya ta bayyana a cikin halitta, sai ka ga mutum 100 sun fuskance ta da da'awar su ma haka suke, yadda Musan nan yake hawai haka su ma suke. Sai a shigo da abin da baya ciki a ciki, abin da haƙiƙa ba ruwanta da shi sai a shigo da shi, sai a ce bai haka yake. To daga nan sai a samu wanda za su taru su dinga ƙaryata wannan haƙiƙa. Wannan duka Allah yana yi ne domin ran da haƙiƙar ta bayyanar da haskenta, to za a kawar da dukkan masu musu da ita, masu jayayya da ita. Sai kuma Allah ya bayyanar da gaskiyar manufarta, sai Allah kuma ya bayyanar da hasken wanda suka yi tasiri da ita. To sai Allah ya zare abin da shaidan ya saka a ciki, sai Allah ya tabbatar da abin da yake shine gaskiya. To a ƙarshe sai Shehu ya ce walil warisi nisbatun minal maurus, duk magaji yana da sakamako na kayan gado irin na mutumin da ya gada. Kowane annabi yana da wali magaji. To duk waliyin da ya gaji wani annabi, to abin da ya faru da wancan annabin zai same shi shi ma. To sai ga bokaye su ma sun zo da sandunan da matsafa, ga kuma Annabi Musa alaihi salam ya zo da mu'jiza, kuma suka zo da yawa su 600. Ƙalu, lokacin da suka shigo wurin Fir'auna sai suka ce da shi, inna lana la'ajran in kunna nahnul galibina. Shin ko akwai wani lada? Akwai wani lada da za a bamu idan muka rinjayi Musa, muka zama mu ne muka yi galaba? Ko kai an kira mu ne kawai mu zo mu bata kanmu lokaci? Sai mai martaba sarki Fir'auna ya ce, a haba, ai abin da zan muku ai ya fi ƙarfin lada ma, ya fi ƙarfin lada, kuma zan mai da ku wasu alloli ne, amma ƙanana fa ni ne babba. Don haka yau 'yan majalisar sa'ai haka ya musu. Sai a ɗebo wasu gungun jama'a sai a ce to ku ga Allahnku, kai kuma ga bayinka, to kuma ga Allahnku, kai ma ga bayinka. Sai da duk ya haɗa su da bayi, sannan sai ce to inni ana rabbukumul a'la, amma fa ku sani a cikin allolin ni ne babba duka. To sai ya ce to kuma ba lada kawai zan ba ku ba, zan mai da ku alloli in ba ku bayi su ma su riƙa bauta muku. Sa'alu Fir'auna, sun tambayi Fir'auna, hal yajiduna ajran, shin idan suka yi nasara suna da lada? Qala na'am.
قال نعم وإنكم لمن المقربين.
Qala na'am wa innakum laminal muqarrabin. Sai Fir'auna ya ce ƙwarai kuwa, Ƙwarai haka yake, kuna da lada tabbas. Wa innakum, ku sani cewa ku, laminal muqarrabina, wallahi za ku zamanto makusanta, za ku zamanto daga cikin 'yan majalisa na hannun dama. Wato an ɗaka Allah tabaraka wa ta'ala, Allah tabaraka wa ta'ala ya sa Fir'auna ya yi magana da harshen da ba nashi ba. An ɗaka Allah tabaraka wa ta'ala bil haqqi, Allah ya sa shi ya yi magana da gaskiya. Kaga Fir'auna bai san cewa bokayen nan za su tuba su musulunta su bi Annabi Musa ba, sai ya ce innakum laminal muqarrabina, ku sani cewa kuna daga cikin makusanta, yani makusantan Allah, amma shi bai san abin da ya faɗa ba. Allah ya sa shi ya yi furci da gaskiya. Tajiduna ajran, wato za ku samu lada, wa takununa minal muqarrabina, sannan kuma za ku zamanto daga cikin makusantan halaran Ubangiji. Huwa shi Fir'auna ya zunnu, yana zato, annal muqarrabina indahu huwa, yana zaton cewa su waɗannan bokaye matsafa za su zamanto daga cikin makusantansa shi kansa, walakin sai dai abin da bai sani ba, ba makusantansa ba ne su, almuqarrabina inda Allah tabaraka wa ta'ala, za su zamanto makusanta ne a wurin Allah mai girma da ɗaukaka. Ƙalu.
قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون نحن الملقين.
Ƙalu ya Musa imma an tulki wa imma an nakuna nahnul mulkin. To, ka san makareci akwai barazana. Duk makareci yana da barazana ko a ina ne. Idan ko muƙabala za a yi, kaga mutum ya cika surutu, wallahi bai da gaskiya. Ana fara zai sha ƙasa. Shi mutum mai gaskiya natsuwa ne da shi. Wani abun ma sai ya ba shi dariya. Amma in ka ji cika baki da barazana da hauma-hauma da holoko, to ƙarya ne. To saboda barazana irin na waɗannan bokaye matsafa da suka zo, shikenan sai suka samu Annabi Musa, sai suka ce to ga mu mun zo, an ce jiya ka zo ka ba manya tsoro ko ka zo ka yi wani barazanan ka ko, to ga mu mun zo, to ya za a yi yanzu? Mu ne za mu fara ko kana so kai ka fara? Zaɓi ɗaya, kai ne za ka fara ko mu ne za mu fara? Ya Musa, ya kai Musa, imma an tulkiya a saka, ko dai kai ka fara sakin sandarka ta mu'jiza, wa imma ko kuma dai an na kuna mu mu kasance na hannun mulki na ma ma'ana, mu zamanto mu ne za mu saki abin da ke hannunmu na sandunan tsafi. Ƙala alku.
قال ألقوا فلما ألقوا سحروا أعين الناس واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم.
Falamma alqaw saharu a'yunan nasi wastarhabuhum waja'u bi sihirin azim. To, Annabi Musa alayhi salatu wassalam sai ya ce da su alku, ku fara, ku fara, taqaddamu lil ilqa'i, ku fara sakin sandunanku da igiyoyinku. To a nan wanda bai san karatun ba sai ce, a ya Annabi Musa ya san matsafa ne kuma bokaye, amma zai yi umarni cewa su fara su gabatar da tsafi. Kuma duk mutumin da ya umarni akan saban Allah shi ma yana da sakamako. To yanzu ga Annabi Musa ya ce alku ma antum mulkun. Sai Shehu radiyallahu ta'ala ya ce a'a, kar ka zargi Musa da wannan, laisa amran bisihir, ba umarni ba ne da su yi tsafi, li'anna al'amra bil ma'asiyati ma'asiyatu, lalle gaskiya ne yin umarni da saban Allah shi ma saban Allah ne, walakin sai dai ka lura da yanayin uslubin maganan. Khayyaruhu, sun ba shi zaɓi ne fi an ya taƙaddama aw ya taƙaddamu hum, ko dai shi ya fara ko kuma ya yadda su su fara. To wal wasilatu, abin da zai zama tsani li izharil haqqi, wurin bayyanar da gaskiya kowa ya gani, An ya taqaddamu hum bi ilqa'i ma indahum. Idan Musa ya ce shi zai fara, to abin da ake so ya tabbata ba zai tabbata ba. Yanzu misali Annabi Musa ya fara, sai daga baya su ma suka zo suka saki nasu, ai kaga abin bai burge ba, bai ba da sha'awa ba. To amma idan suka fara, idan ya saki tashi, to a nan ne za su san waye su waye shi. To shine dalilin da yasa ya ce su fara. Fa ya'til haqqa, to daga nan ne sai gaskiya ta zo, fa da magal baɗila, sai ta damejin ƙarya. Falan ma alƙau, wato lokacin da su bokaye suka zo za a fara gasa, Annabi Musa ya zo ya shigo da sunan Allah. Su ma saboda barazana da bokanci da tsafi da kulumboto da neman yaddar mai martaba sarki Fir'auna, sai suke cawai bi izzati Fir'auna inna lanahnul galibin. Ka ji ko? Da girman buwaye Fir'auna mu za mu yi nasara. Sai Fir'auna ya yi dariya ya ce masha Allah, kaji sun gane inda nasara take. Sun kira mai ba da nasara, ban san sun kira holoko ba. To falamma alqaw hibalahum wa isiyahum, a lokacin da suka saki igiyoyinsu na tsafi da sandunansu na kulumboto da siddabaru da rufa'ido, saharu ayunan nasi, sai suka sihirce idanuwan mutane. Sarrafuha, suka kawar da idanuwan mutane an haƙiƙati idrakiha, daga barin riskar haƙiƙar abin da ido ya kamata ya gani. Kun san dama shi tsafi haka yake. In aka yi tsafi, wato mutum ya zama kaza, ko ya zama agwagwa, ko ya zama akuya, ko ya zama bunsuru. Ba fa mutumin ba ne ya zama bunsuru ɗin hakikatan, a idanuwanku aka sihirce, su suka ga bunsuru. Amma tsafi bai isa ya canza haƙiƙar abin da Allah ya yi ya koma wani abu daban ba. Tsafi bai da wannan ƙarfin. Tsafi bai iya canza haƙiƙar abin da Allah ya yi ya koma wani abu daban. A sai dai kai da ake so a yi maka barazana, a sa maka tsoro ko a sa maka wata biyayya, to a sai a sihirce idanka, sai a yi maka rufa ido, sai ka ɗauka abin ya faru hakikatan. To su abin da suka zo da shi kenan. Shi ko sandan Musa canza abin take hakikatan, saboda ba kulumbuto ba ne, ba siddabaru ba ne. Saharu ayunan nasi sarrafuwa an haqiqati idrakiha, as-sihru la yuqallibu al-haqiqata. Shi tsafi baya canza haƙiƙar abu, inna ma yukhayyilu lil absari annaha tara shibha kaza wa laysa kazalika. Abinda tsafi yake iyawa kawai, wato yana nuna wa idanuwan masu kallo ne, yana suranta wa idanuwa cewa idanuwa suna ganin abu kaza kamar abu kaza, amma ba hakika ba, kama ne kamar abu kaza, amma ba haka ba ne. Wastarhabuhum, daga nan sai matsafan Fir'auna suka razana mutane, kowa ya ji tsoro. Wastarhabuhum, suka firgita su, khawwafuhum, suka razanar da su, haisu khayyaluwa hayyatun tas'a, domin sun suranta wa idanuwan mutane cewa wannan sandunan nasu da waɗannan igiyoyi nasu wato macizai ne, ga sunan suna ta tafiya. Alƙauma indahum, sun saki abin da ke hannunsu na sanduna, min al'asa wal hibali, da igiyoyi, fasarat hayyatun tas'a, sai aka ga fili ya cika da macizai. Dama bokayen su 600 ne, to yanzu macizai 600 a wuri ba dole a tsorata ba. Sai aka ga fili ya cika da macizai. Masoyan Fir'auna suna ta murna, ana ihu, ana ƙaryan Musa ya ƙare, yau kashinka ya bushe, ya gamu da wanda suka fi shi gaba da gabanta. Ana ta maganganu, Annabi Musa yana kallon su, ana ta surutu, ana ta surutu, ana ta surutu cewa imtala alwadi min alhayyat, daji ko kuma filin gasa ya cika maƙil da macizai.
Wa ja'u bi sihirin azim. Allah da kansa sai da ya girmama wannan tsafin, ya ce kai, amma fa ba dan ni na aiko Musa ba fa, wallahi ba dan ni na aiko shi ba fa, Musa kan shi ba da ya gudu fa, in ba dan ni na aiko shi ba. Waɗannan bokaye fa sun zo da tsafi mai girma, sihirin kabirun, sun zo da asiri, tsafi, sihiri, bokanci wanda ke mai girma, haisu azzamahu Allah tabaraka ta'ala, domin ko Allah da kansa ma kira shi azimun. Ka san ko ba wasa ba ne. Wa auhayna ila Musa.
وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يافكون.
Wa auhayna ila Musa an alqi asak fa iza hiya talaqqafu ma yafikun. Sai Annabi Musa ya tsorata shi kansa, sai da ya ji tsoro, shine khafa Musa. Annabi Musa ya ji tsoro ba'dal khawfi, dan kaɗan amma ba da yawa ba. Annabi Musa ya tsorata ba'arin tsoro ɗan kaɗan, laisa an ya galibal batilul haqqa, ba wai ya ji tsoro ba ne kada ƙarya ta rinjayi gaskiya. A Annabi Musa ya tabbata ƙarya ba za ta rinjayi gaskiya ba. Ba yadda za a yi wani ya zo da tsafi, wani ya zo da mu'jiza, sannan tsafi ya rinjayi mu'jiza. Ai ko karama tsafi ba zai rinjayi karama ba, balle mu'jiza wadda take maƙwabtaka da kudura, ai ba zai yiwu ba. To Annabi Musa alayhi salatu wassalam ya ji tsoro, amma ba dan kada ƙarya ta rinjayi gaskiya ba, haza la yakunu abadan, dan ya san wannan ba zai yiwu ba har abada. Walakin sai dai abin da ya ji tsoro, an yaƙa iltibasu ko an yaƙa iltibasun, wato kada ruɗani ya faru. Abin da Annabi Musa ya ji tsoro kenan, ruɗani zai iya faruwa lil hadirina, ga masu kallo, haisu anna mu'jizatuhu asan, domin mu'jizar da ya zo da ita a sanda mu'jizar take. Shi ya zo da sanda, ga bokaye su ma sun zo da sanda. To kaga akwai ruɗani a nan. Ta taƙallabu su ubanan, sandarsa ta mu'jiza tana komawa mesa ƙatuwa. Fa'atau, su ma bokaye sai suka zo bisirin, da sandunan tsafi da igiyoyi na bokanci. Yushakilu mu'jizatu, yana kama da mu'jizar da ya zo da ita. Haza huwa allazi dakhala fi nafsi Musa, wannan shine tsoron da ya shiga cikin zuciyar Annabi Musa. Amarahu Allah tabaraka wa ta'ala an yulqi asahu, Allah tabaraka wa ta'ala sai ya umarci Musa, shine Allah ya ce wa auhayna ila Musa. Da muka ga ya ji tsoro sai muka yi masa wahayi, muka ce da shi alƙi asaka Musa, kar ka ji tsoro, kai dai saki sandarka, ka bar mana sauran aikin, ka sha kallo. Saki sanda kawai Musa. Fa izahiya, yana sakin sandarsa, talaqafu, wato sai Annabi Musa ya ga sandarsa tana lankwamewa, tabtali'u, tana haɗiɗiye ma ya fi kuna. Abinda aka yi rufa ido da shi, abin da aka yi kulumboto da shi, abin da aka yi siddabaru ko rufa ido ko tsafi ko bokanci, duk waɗannan macizan guda 600, sanda ɗaya ta Musa sai da ta haɗe su duka. Ƙarya ta ƙare. Sandar Annabi Musa alaihi salatu wassalam, fa iza hiya talaqafu ma yafikuna, sai gashi tana lallan kwamewa, tana haɗiɗiye ma yafikuna, wato sanduna da igiyoyi na bokaye da suka saki domin su rufa ido da shi. Fawqa alhaqu.
فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون.
Fawqa alhaqu wa badala ma kanu ya'malun. Daga nan sai gaskiya ta bayyana, ja alhaqu wa zahaqa albatil, sabata wa zahara. Fawqa alhaqu, sai gaskiya ta bayyana, sabata, mu'jizar Annabi Musa alayhi salam sai ta tabbata, wa zahara, annabtarsa kuma sai ta fito fili. Da ana gani, a to ai duk tsafi ne, duk bokaye ne, duk bokaye ne. Ya saki sanda ta zama macijiya, ga matsafa su ma sun kawo sanduna, su ma sun saki ta zama macijiya. Kaga ashe duk bokaye ne, ba wani annabta. To da suka saki Igiyoyi da sanduna suka zama macizai. Sai da Annabi Musa ya bari duk sun gama, da ya saki sandarsa ƙwaya ɗaya, da sandan nan ta buɗe baki sai ta haɗiye sandunan waɗannan bokaye guda 600 nan baki ɗaya. Wa qala haqqu, sai gaskiya ta bayyana, wa baɗala ma kanu ya amaluna, sai Allah tabaraka ta'ala ya ɓata abin da suka kasance suna aikatawa na tsafi da bokanci. Falamma alqa Musa asahu, a lokacin da Annabi Musa alayhi salatu wassalam ya saki sandarsa, ibtala'at jami'a tilkal hayyati, sai ta laƙwanƙwame wato dukka waɗannan macizai na bokaye. Fa adama hal haqqu, sai Allah tabaraka ta'ala ya rasar da ita filihini a take. Sarat la wujuda laha aslan, sai aka waye gari kai ka ce dama bokayen sun zo ne ba da komai a hannayensu ba. Sun saki sanduna, sanduna sun zama macizai da igiyoyi. Annabi Musa ya saki tashi, ya bibbina su, ya haɗiye, ya cafki sanda, ta koma sanda bata kumbura ba, gashi kuma ba sandunan bokaye ba igiyoyi. To me ya rage kenan? Sai sallamawa. Sarar la wujuda laha aslan, in dawat fi asa Musa, sai sandar Musa ta nannaɗe dukkan wannan kulumboto da siddabaru da bokanci da tsafi. Fa alimar saharatu, to daga nan bokaye suka gane cewa anna haza laysa bisihir, suka gane fa sandan Musa ba tsafi bace, ba sihiri bace. Fasihiru, domin sun fi kowa sanin bokanci cewa tsafi la yumkinu an yi adimal mawjuda, tsafi bai isa ya rasar da abin da ke samamme ba. Ai tsafi babu shi, ba yadda za ya karar da abin da akwai shi. Au yuqallibal haqa'iqa, ko kuma a ce tsafi ya juya haƙiƙar halitta, mutum a mai da shi maciji, ko sanda ta zama macijiya, ko igiya ta zama macijiya. Wannan in ba karama ko mu'jiza ba, to in dai bokanci ne ko tsafi, to ƙarya ne. Inna ma gayata sihiri, sai dai cewa gayar bokanci an yuriya shay'an, ya nuna masu kallo wani abu, amma a haƙiƙa ƙarya ne. Walan mabtala'at asa Musa isiyahum, lokacin da sandar Annabi Musa alaihi salatu wassalam ta haɗiye sandunan bokaye, fasarar adaman, suka zamanto babu su, fahimu jami'an, sai bokaye suka fahimta baki ɗayansu, anna haza ayatun min ayatin lahi. Suka ce kai, wannan abin shi ba bokanci ba ne gaskiya, wannan aya ce daga cikin ayoyin Allah. Wa kanu fa'iqina fi sihiri, alhali kuwa su waɗannan bokaye sun fi kowa sanin ilimin bokanci a zamaninsu. Sai suka sallama Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Za mu dakata a nan, sai Allah ya kai mu zuwa gobe, za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ya Rabbi, ya Rabbu, ya Rabbahu, ya Samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahadu, ya barru, ya witru, ya ainal muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaidan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabiya lahu haqqan wala niddu, anta al-giyasu li kulli khaifin wajalin, ya rabbu, ya haqqu, ya man la lahu diddu, farrij li ummati khairil khalqi gammahum wa la yanaluhum nasabun wala hasadu. بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد طاهر الأنسابي أحمد، صل وسلم على خير الورى جددا محمد آل أصحابه سند. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.